Kowane angle da kake gani, gwamnati tana nan tana sauraron sa, tunda kuma tana tare da mu. Yan sai mun fito mun ce da gwamnati misali cewar muna neman taimako, kuma a'a, gwamnati ta samar da wata hanya da za ta ƙarfafa mana ta wajen misali a ɗaukan ƙara mana jari, ko kuma a'a, ara mana wasu abubuwa da za mu yi. Kamar lokacin misali in muka ɗauko kamar lokacin su Malam Ibrahim Shekarau, ya taimaka da kuɗi a cikin masana'antar fim, kuma ko a lokacin miliyan 1 irin ta da 'yan miliyan 1 ce, wajen sama da mutum nawa sun amfana da wannan miliyan 1 ɗin a matsayin jari, wanda kuma suka yi harkar fim ɗin, wanda kuma daga sannan suka miƙe. Sai lokacin gwamnatin Kwankwaso ma an yi an ƙara irin wannan. To tun daga sannan kuma ba wani abu da aka ƙara a kiran ɗan fim aka taimaka masa na cewar ga yadda zai ya ƙara ƙarfafa jari a cikin masana'antar fim ɗin. Amma babu wannan gwamnatin da ta fara, ba mu san ita kuma yadda za mu kasance da ita ba, amma muna fata ita ma ta dubi lamarin ta shigo kamar yadda take duban lamarin wa'yansu take jan su a jiki. Ya kamata mu ma ta duba lamarin yan fim da za su a jiki gabaki ɗaya mu a gudu tare kuma a tsira tare.
In na ga dama
Lokacin da abincin ya Za ka ɗauka.
kamar Pressure.
Ni a matsayina na tsoho ni ma
Da mijina yake dawowa a gida.
yadda take yadda tarbiyya.
Sunana Aminu Shehu Ili Dambazau, wanda an haife ni a garin Kano a unguwar Dambazau. Na taso ne primary na secondary, daga nan na tafi University ta Ibadan inda na karatu medicine ina, wanda yanzu alhamdulillah na gama, ina aiki da jihar Kano.
To ya aka aka tsunduma a Kannywood, kasancewar mun ga ku a iya cewa tsohuwar zuma ce, an dama da ku yanzu ma kuma ana tare da ku. To ya aka aka faro tun a wancan lokaci?
To a ala hayya alin dai, kamar yadda aka san Kano akan samar da abubuwa da dama, musamman na harkar abin da ya shafi ko kasuwanci ko sana'a da dai makamantansu. Ni ba zan ce na shigo Kannywood ba ne don in tara kuɗi ko in wani abu da sauransu, kasancewar na tashi na samu kaina a cikin duk abin da mutum yake samun kansa, walau kasuwanci walau boko. Tunda dai na ce maka daga Dambazau nake, ba sai na gaya maka kasuwanci ko na gaya maka boko ko na gaya maka malinta ba. So na shigo Kannywood ne tun a wannan lokacin, kasancewar matasan da suke cikin sana'a sun yi karanci babu. Kusan ina ɗaya daga cikin matashi na farko a cikin masana'antar Kannywood wanda nake ganin cewa ta nan zan iya bata gudunmawa, wanda a wannan shine sanadiyar shigowa ta domin in taimaki masana'antar, ba masana'antar ta taimake ni ba.
To ban sani ba ko akwai ƙididdiga ta lissafi a wancan lokaci an yi fina-finai sun kai guda nawa misali?
To maganar ce an yi filafilai sun kai guda nawa, wanda ya ɗauki matsayin shekara 30 a cikin masana'antar fim. Yanzu ina ce zan baka ƙididdiga ko wani abu, kawai zan faɗa ne kawai shaci faɗi. A dai banda dai kawai na yi filafilai da dama a cikin masana'antar, kasancewar shekara ta 30 a ciki yanzu.
To mun ga akwai lokacin da a iya cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi shura da an ce Aminu Acid ko kuma Aminu Dambazau, ba shakka mutane za su hasaso kai ne ɗin ake magana. Daga baya wataƙil sai muka ga ka yi nuƙusani, sai kuma muka ga ka dawo. To me yake faruwa a irin wannan lokacin?
Abin da ya faru ya danganta da mahaifina, kasancewar ma'aikacin lafiya ne, kuma kafin shiga masana'antar fim akwai wata yarjejeniya ko in ce mun ɗan samu negotiation tsakanin ni da shi akan zai bar ni in yi, amma shi ma kuma yana da buƙatar da yake da ita wadda daga baya za mu yi abin nan da shi. To ina tsaka daga cikin harkar marketing shine sai yake kira ni yake ce min ga buƙatarsa, wanda a wannan lokacin da kuma University of Medicine ta Ibadan na je na shiga da karatu tsawon wajen shekara 8 zuwa 9.
To mun ga lokacin akwai waɗanda wataƙil har yanzu suna yi, wasu kuma yanzu a iya cewa ba a ganin fuskokinsu. Amma yaya alaƙar 'yan wasa take ko kuma shirin fim ɗin ma yake a wancan lokaci?
To a kasancewar ka san ita Kano tana da wani abu kamar yadda nake gaya ma, akasari duk mutumin da yake Kano yake harkar fim, akasari yana da sana'ar da yake, ko yana da sana'ar da ya gada a gidansu, ko yana da sana'ar da ya taso ya ga wanda abokanansa suna yi wanda yake tafiya a kanta. Ba wai mutumin Kano ya ɗauko ko ya sa fim a gabansa ba ne a matsayin shine abin da zai ko kuma shine sana'arsa ko kuma shine makomarsa. A'a, dole yana haɗawa da wani abu. So wannan abin yakan zo daga baya, kuma ba mamaki sana'ar tasu kuma ta ribanci harkar fim, wanda duk wanda ya ga abin da zai iya mai da hankalinsa kan wajen abu guda ɗaya. Mu ma da kaga muna yin hakan dama ce muka samu, shi yasa hakan take iya faruwa, mu yi aiki kuma mu yi harkar fim.
To amma ya za a kwatanta ita kanta harkar a wancan lokaci da kuma wannan lokaci yanzu?
To a yadda take dai hakan take, kasancewar ɗan abin da aka samu dai bai taka karya karya ba, kawai banda abin da zamani ya shigo da shi. Ka san kuma da abin da aka ce zamani ya zo da shi, to dole sai an tafi da shi akan zamanin. Amma dai labarin ɗaya ne, kusan aikin ɗaya ne, ka fahimci me nake nufi? Duk dai abin da ake tafiya akan abu guda ɗaya muke tafiya tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Soyayya ce ita muke yi, kuma ita za mu ci gaba da ita, kuma za mu daina yin ta ba.
To amma a wannan lokaci ana ganin abubuwa sukan tayar da ƙura, musamman abubuwa da sun faru sai kallo ya koma sama akan ita kanta wannan harka ta Kannywood.
Me kake gani yake janyo haka? A wancan lokacin ƙarancin social media, kafofin sada zumunta na zamani ne yake janyo haka, ko me yasa yanzu abubuwan suke faruwa?
A wancan lokacin akwai hanyoyin da ake sadar da labarai a cikin masana'antar fim, saboda akwai mujallu da dama, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, kuma ana samun labaran abin da Kannywood take tafiya a kansa. Ni abin da nake ɗauka a rayuwata ta duniya, a kamar yadda nake ce maka zamani, sannan kuma da ita kanta yadda 'yan fim ɗin suke tafiya, kasancewar kowane tsuntsu kukan gidansu yake gado. Idan ka sa rigar da za a ganka da abin nan a kanta, za a ganka. Idan ka sa saɓanin haka, za a ganka. Saboda haka ni ban ga wani bambanci na cewa social media ta ƙara kawo wani abin nan. Kuma harka ta sana'a fim harka ce ta magana, dole ne sai an faɗa. Ba wai kuma muna gudun magana ba ne ko ba ma son magana. Kawai iya ala hayya alin ba fa za mu daina fim ba. Idan za a ja mu a jiki a tafi da mu tare a matsayin 'ya'ya ko ƙanne ko 'yan uwa, mun yadda a tafi da mu. Amma cece ku ce ko wani abu da za a yi, in aka yi ma za a gama, za mu ɗora a kan fim ɗin. Saboda I'm sorry to say, ba zan iya manta ba, kwanan nan akwai abin da ya faru ga gwamnatin jihar Kano, misali irin abin da ta yi ga wasu yara ƙannen mu, 'ya'yanmu, 'yan uwanmu, inda ta kira su, ta ja su a jikinsu, ta yi harkoki da su, har ta ba su wata dama wanda suka zama to suna ɗaya daga cikin masu taimaka jihar Kano a cikin harkar tsaro ko da wani abu da sauransu. Wannan abin farin ciki ne. To shi ɗan fim ya nasa laifin kawai saboda yana fim, ko dan ya fito ya ce yana fim, kawai shi kenan sai ya zama abin surutu. Idan mutane za su waiwaye mu, su riƙe mu, su riƙe mu a matsayin 'ya'ya ko ƙanne ko wani abu, ina ganin ni a shawara ta kenan. Amma mun ce ba za su abin nan ba, gaskiya magana fim dai ba za mu daina ta ba gaskiya yanzu muka fara ta, tunda yanzu ma 'ya'yanmu ne suke shiga ciki.
Wasu suna zargin ko duk waɗannan abubuwa suna faruwa ne sakamakon wai babu ƙofar shigowa, kowa ya ga dama kawai na durowa zai ce shi ɗan fim ne yanzu.
A to, ai gaba ɗaya jihar Kano ma ba ta da ƙofa, kowa shigo ta yake. Yanzu na ce ka nuna mun ƙofa guda ɗaya da mutane suke za a ce dole zai shigo Kano ta nan za a screening ɗinsa zai shigo Kano, babu ita. Ina ji muna da hanyoyi sun kai guda huɗu wanda ba inda ba za ta danganta ka da fita daga Najeriya ma gabaki ɗaya ba, misali nake gaya ma. So akwai wata ƙofa da aka ce lalle dole zai shigo ta nan zai shigo? Ai masana'antar fim masana'anta ce ta sana'a. So idan ka ce za ka yi mata wannan ƙofar, to gaskiya ina ganin abu ne da yake da kamar wahala. Illa iyaka dai duk wanda zai shigo abu wasu ka'idodi kamar yadda ake da registration da ake na form da zaka siya ka cike ka wasu ka'idodi da guarantor ɗinka da duk kamfanin da zai maka abin nan a sauransu. Kawai shine iyakacin abin bakin ƙoƙarin da muke. Amma magana ka ce wani akwai ƙofa, gaskiya ko da can ban yi wata ƙofa ba.
A yanzu ana ganin kamar wani zargi na fitowa na cewar akwai ƙarancin ɗa'a tsakanin waɗanda suke na da na dauri a harkar da kuma na yanzu. Ku a wancan lokaci yaya mu'amalar ku take wajen gudanar da harkar misali?
To mu'amala dai guda ɗaya ce, ɗa'a dai guda ɗaya ce. Kamar yadda na gaya maka a baya, kowane tsuntsu kukan gidansa yake gado. Yanzu ni misali, a misalin misali, ni a matsayina na Aminu, a koda yaushe ina duba nasabata da jinsina da kuma ahalin da na fito. A ko ba komai dai na san a cikin abu uku da Kano take takama da shi sai ka sa ni a ciki. Na farko, idan magana kasuwanci kake, sai ka sa zuriyar Dambazawa a cikin kasuwanci. Idan maganar mulki Kano, mulki kake a Kano, sai ka sa zuriyar Dambaza a matsayin masu mulki a Kano, wanda ko ba komai ahalin da na fito, a kakana yana ɗaya daga cikin king makers a Kano, yana kuma daga cikin senior council na cikin masana na masarautar Kano. So kaga abu na biyu kenan. Sannan kusan in ce abu na uku, in ka zo magana ilimi ko addini, ina alfahari kuma ina tinƙaho da cewa ni jikan Malam Inusa Daban Dambazau ne. Malam Inusa shi ya haifi Ƙwairanga, Ƙwairanga ya haifi Ciroma Ishaku, Ciroma Ishaku ya haifi Ahmadu, Ahmadu ya haifi Ili Dambazau, Ili Dambazau kuma ya haifi Shehu, Shehu kuma ya haifi Aminu. So ina ganin ina duba wa'annan daga ina na fito, waye ni, dan waye ni, jikan waye ni, nasaba ta, zida ta, duk ina duba wannan. So ina sanin ya zan tafi da al'amura na a duk inda na samu kaina, a kuma duk inda nake ina duba martaba ta, ina duba martabar gidanmu, addini na da sauran abubuwan da na taso nake kai. Saboda haka duk wanda kaga yayi abin da yake daidai gidansu ne, in ma bai daidai ba ne, ya danganta kawai daga gidansu ne kawai. Wannan shine abin da zan iya cewa.
A wancan lokaci da kuma wannan lokaci, akwai fina-finai da ka shirya na ƙashin kanka ko kuwa dai kawai ka tsaya ne a matsayin jarumi?
Ai kamar yadda nake nuna maka cewa masana'antar fim ɗin kamar yadda muka samar da ita ba ta samar da mu ba, muka gina ta ba ta gina mu ba. Kusan ko a lokacin muna ɗaya daga cikin wanda suka fara zuba mata misali jari, dukiya, ta yadda za a yi ita kanta sana'ar ma ta tsaya da ƙafafunta. Saboda duk sana'ar da ka sani a rayuwa ta duniya tana buƙatar kuɗi, sai da kuɗi ake yin sana'a. Wannan ina ɗauko ma cikin irin 90, 94, 95, 90, getting to 96 haka da sauransu. Lokacin ma masana'antar tana cikin kamar ɗaiɗaiku haka, ƙungiyoyi haka, kafin mu samar da ita kanta masana'antar ta zama to Kannywood ɗin. Saboda ita Kannywood ɗin ba mu ƙirƙirar da ita ba ina ji sai getting to 1999 tukuna, lokacin da muka fara joining da kamfaninnika tukuna wanda su suka samar da ita zama a Kannywood ɗin. Domin da farko tun can baya maganganun da ake ana maganar ƙungiyoyi ne, su ɗan Sulaika Dabo waye da sauransu, da irin wannan ƙungiyoyi ne suke harkar fila-filan. Tunda dai duk da marubuta ne suka samu asalinta Har aka zo ga wannan lokacin. Saboda haka mu muka fara finance ɗinta, muka fara sa mata kuɗi tun ba mu da shi. Dole muka koma ga iyayenmu, ƴan uwanmu suka ba mu aro, muka zo muka zuba a harkar, sannan muka ci gaba da harkar. Kuma na yi abubuwa da dama, saboda duk field ɗin da ka sani a cikin masana'antar fim ba inda ban taka rawa akan saboda kan producing abin da ya kai director, wanda ina da kamfanin Dambazau Entertainment and Film Production, wanda kuma shi ma na ne, kuma an yi fila-filai da dama a cikin su, ba sai na ce ma gasu ba.
To a yanzu da ake tashi na fim mai dogon zango, ka shirya an tafi ana damawa da kai ko ya abin yake?
Eh, gaskiya ina fitowa a fila-filai da dama a wanda ake na wannan zamanin. Illa iyaka dai ban fara ɗaukan nawa ba, saboda ina jiran sai lokacin da na ritaya zan ɗau hankali na gabaki ɗaya zan koma da shi, saboda shekarar ritaya ɗina bai wuce shekara 10 ba a aikin gwamnati.
Amma tunda ya kake wajen gudanar da ita kan aiki da kake da kuma ita kanta sana'ar ta Kannywood misali a yanzu?
To, ka san ita rayuwar gabaki ɗaya gwagwarmaya ce, kuma shi aikin gwamnati yana da iya nasa lokacin. In an fara Litinin, Talata, na san da abin da ake zuwa Juma'a. In Allah ya yarda an riga an gama abin da ya nakan yi amfani da Juma'a, Asabar, Lahadi, duk abin da nake Litinin, duk inda nake a faɗin duniya, in Allah da duk inda Litinin take za ka same ni a ofis ɗina insha Allah.
To ya tsakaninku da gwamnati? Wataƙila ana ganin kamar 'yan Kannywood bai kamata a ce ana ganin su abin da ya shafi harkoki na siyasa ko kuma gwamnati ba, amma kuma za a ga duk inda kakar zaɓe ta zo za a ga su ne kan gaba wajen gudanar da kamfen ko kuma tsaida wani ɗan takara wanda suke ganin cewar ya dace a zaɓe shi. Ya kake kallon gudunmawar Kannywood a harkar siyasa?
To, a ita siyasa kowa da irin nashi ra'ayin. Dole ka samu wani da ra'ayin ya siyasa, dole ka samu wani ra'ayin yana da ra'ayin ya shiga siyasa. So suna ganin wannan hanyar da suke yi suna bi ne domin su ma su taimaki kansu, kuma su taimaki ɗan takarar da suke tare da shi, ko kuma su taimaki jam'iyyar da suke da sauransu. Amma ni dai gaskiya mu'alli shayar ba ni da alaƙa da irin waɗannan abubuwan. Kuma dole a yanzu yadda zamani ya canja, ba wani abu da ke tafiya sai da siyasa. Ko ka ƙi ko ka so, ko me kake, ba fim ba, duk ma al'amuran da kake a rayuwa ta duniya yanzu sai ka shiga siyasa. Dan haka ina ganin ba ɗan fim ne kawai yake shiga siyasa ba. Kowa ma yanzu a rayuwa ɗan siyasa ne. Saboda haka ina ganin ba laifi ba ne idan ɗan fim ya shiga siyasa ko kuma yana yin siyasa.
To mun kan ga su kansu musamman 'yan mata waɗanda suke shigowa harkar nan suna wani koke-koke na cewar ba sa samun wata dama, wai har sai an buƙaci sai wataƙila ko sun ba da kansu ko kuma wasu kuɗaɗe. Akwai wannan matsalar tun a da can ko kuwa yanzu ne ake fuskantar irin wannan matsalar, kuma ya wannan zargi da ake yi?
To, ba zan ce maka eh ba, ba zan ce maka a'a ba, amma ina baka misali akan kaina ne. Kuma ban so dai in faɗa ba, amma kasancewar mutane suna tunanin haka ko kuma suna zuwa suna faɗar haka, amma har ga Allah na yi ne saboda Allah, kuma ko yanzu suna jina. Akwai mata da dama waɗanda dalili na da suka zo harkar masana'antar fim, na samar musu makarantu na lafiya wanda suke da takardu mai kyau, na sa su a makaranta, na yi musu duk abin da ya kamata a harkar karatu, sun haɗa suna fim kuma suna karatu kuma suna jina. Kuma wannan abun na yi shi ba kuma zan ce ma ne wance ne wance ko ne wani ba, kuma ko gobe a shi nake, duk wanda yake da buƙatar taimako da abin da ya shafi cewa yana buƙatar wani abu dan ya zo fim kawai, nakan ba ta shawara cewa bayan fim a haɗa da wani abu, saboda ita Kano tana buƙatar haka. In kana karatu ne to kana fim, in kana fim kana wata sana'a, to ina ganin sai ka fi jin daɗin zaman Kano, kuma sai ka fi jin daɗin mu'amalarka a cikin garin Kano.
To ya al'umma suke kallon ku wataƙila a wancan lokaci da inda kuka shiga da kuma wannan zamani da ake ciki yanzu?
To, a ɗan bambancin dai ƙalilan ne, kasancewar ko a lokacin ni dai akwai abubuwa da dama wanda lokaci guda na taɓa ɗaukan dab da zan bar masana'antar in tafi karatu. Akwai wani ɗan kewaye da na taɓa yi kusan wata 2 na ɗauka ina kewayen, wanda a wannan kewayen duk jihar da na je, aƙalla ba a ƙasar ba, a cikin jihohi 19 akwai gwamnonin da wanda tare da su muka dinga cin abincin dare da family ɗinsu haka, sukan ɗan shirya min na je garin muka yi, saboda yadda harka take da mutunci da mutuntaka da daraja da jakantaka da aka dinga a wannan lokacin. Saboda muna kula da wasu abubuwan da dole ne yanzu ba su fiye kula da su ba, ko in ce kusan yanzu sun fi ɗaukan sana'a fim a fashion, ba wai sun zo ne kawai akan a taimaki fim ɗin ko kuma a yi fim ɗin ba ne, ko kuma a'a shi kansa fim ɗin a matsayin da matsaya guda ɗaya. Kowanne yakan zo ce ya ɗan yi fashion ɗin sai ya ɗan yi abin da zai kawai abin da yake kashi fim ɗin kenan. Shi yasa dole muke ɗan samun wasu abubuwa da dama na soke-soken jama'a, abin nan ɗin jama'a, wanda kuma ba za ka rasa mutum da wannan abun ba, sai dai fatan kawai Allah shi ne mu gaba ɗaya.
To amma a wannan zamani ya kake kallon ita kanta harkar? An samu ci gaba ko kuwa har yanzu dai tafiyar kunkuru take yi harkar?
To, An samu ci gaba, ba a samu ci gaba ba. Ci gaban da aka samu, har yanzu sana'a ce wadda take taimakon ni kaina ba zan iya ƙididdige maka iyakacin matasa da samari da suke cikin wannan masana'antar ba a yanzu haka. Saboda duk masana'antar da aka ce tana ba da wasu ta dalilin ta za su iyalai, 'ya'yansu, waye da sauransu, duk ta taimaka, sun yi gida, sun yi mota, duk abin da ke sanin rayuwa sun riga sun yi. Sannan kuma dole ɗan abin da ba a rasa ba, wannan baka ce kowa ya zama perfect a rayuwa ta duniya ba. Saboda haka akwai ci gaba kuma akwai rashin ci gaba, amma ci gabanta gaskiya fa rashin ci gabanta abin nan da sauransu.
Akwai watakil ko akwai wasu abubuwa da za ka haska wanda kake ganin da za a bi hanyoyin watakil za a kai tudun mun tsira a harkar?
Eh to, kusan akwai hanyoyi guda biyu zuwa uku. Na farko, lokacin da aka fara, akwai lokacin, it was 1999 ne, da 'yan uwana suke ta kira cewa gwamnati ta shiga harkar fim, wanda a lokacin ni ban yi supporting ba, wanda ko a lokacin da aka ɗan yi hira da ni nace bai kamata mu kira gwamnati ta shigo harka, ta shigo cikin masana'antar fim ba a wannan lokacin, saboda akwai dalilin da nake duba a wannan lokacin. To amma kuma a yanzu ya kamata gwamnati dole ta shigo cikin wannan harkar, ba wai dan komai ba, sai dan kasancewar harkar tana buƙatar abubuwa da dama, tana buƙatar taimako, tana buƙatar supporting. Kuma muna tafiya ne kamar baibai. Yanzu kamar akwai abubuwa da suka faru, ni ban ji an sa masana'antar fim gaba ki ɗaya ba. Misali harkar palliative ɗin nan da aka dinga yi na taimako, harkar COVID-19 da aka dinga yi da sauransu, duk ban ji an sa masana'antar fim ba. Ko kuma abin yana da alaƙa da shugabanninmu ne wanda suke jagorantar mu a cikin harkar masana'antar fim ɗin ne, ko kuma ni dai ban sani ba. Wanda ba za mu ce ba ma buƙatar taimako ba, ko kuma ce masana'antar fim ba za a ce ba ta buƙatar taimako ba, musamman na harkar jari. Ko duba kai ga masu zagin ko kuma masu criticizing ɗin masana'antar fim ɗin yanzu, misali idan da fito da kuɗin su suka ga cewa ga irin filafilan da suke so, ina ganin alƙiblar yan fim ɗin za ta karkata ta koma abin da su mutanen da suka fito da kuɗin su suka bayar suka ce a yi musu fim ɗin za a yi musu. Amma ka koma gefe ɗaya ka naɗa hannunka kawai ka zuba ɗan fim ido kawai shikenan, in yayi abu ka ce bai ban ai ba, to kai da kake faɗa ko wace irin gudunmawa kake bashi, ko kuma wani irin taimako kake ba ɗan fim ɗin? So ina kira ga mutane cewa duk wannan abubuwan da ake jawo mu a taimake mu a fuskanci ina muka sa gaba. Sannan kuma gwamnati da abin da za ta ya kamata ta dinga taimaka mana, ta dinga sa mu a cikin abubuwa da dama wanda mu ma za mu san cewar ana tafiya da mu, duk da mun san cewa akwai 'yan siyasar da muke tare su a cikin masana'antar fim ɗin, amma duk taimakon da wata al'umma take nema a yanzu ɗan fim yana neman ta. Tun da kan palliative ɗin nan da aka bar ake ta, ɗan fim yana buƙatar palliative. So kuma ya kamata a duba lamarin ɗan fim, ya kamata shi ma kuma a taimake shi kamar yadda aka taimake shi. Shine goban ka gaya masa zai ji, saboda ba ɗan fim ba, an ba mutane da dama palliative ɗin ma muna gani misali. Saboda haka shi ma ɗan fim yana buƙatar ta.
Amma ba ganin ko watakila akwai ƙarancin bibiya daga gare ku su ko kuma shugabanni, shi yasa ake barin su a baya?
Ai misali kamar maganar da nake gaya maka kenan, ita gwamnati idanta akan kowa yake, ba wanda idan gwamnati ba akan sa yake ba. Kuma duk inda gwamnati za ta tsoma kafarta ko za ta sa hannunta ta riga ta sani, ba sai ka gaya mata ba. Saboda ita ko da yaushe gwamnati a matsayin gani take, ba wai kawai sauraro ba. Kowane angle da kake gani gwamnati tana nan tana sauraron sa, tunda kuma tana tare da mu. Yan sai mun fito mun ce da gwamnati misali cewar muna neman taimako, kuma a'a gwamnati ta samar da wata hanya da za ta ƙarfafa mana ta wajen misali a ɗaukan ƙara mana jari, ko kuma a'a ara mana wasu abubuwa da za mu yi. Kamar lokacin misali in muka ɗauko kamar lokacin su Malam Ibrahim Shekarau, ya taimaka da kuɗi a cikin masana'antar fim ɗin, kuma ko a lokacin miliyan 1 irin ta da ai miliyan 1 ce, wajen sama da mutum nawa sun amfana da wannan miliyan 1 ɗin a matsayin jari, wanda kuma suka yi harkar fim ɗin, wanda kuma daga sannan suka miƙe. Sai lokacin gwamnatin Kwankwaso ma an yi an ƙara irin wannan. To tun daga sannan kuma ba wani abu da aka ƙara a kiran ɗan fim aka taimaka masa na cewar ga yadda zai ya ƙara ƙarfafa jari a cikin masana'antar fim ɗin. Amma babu wannan gwamnatin da ta fara, ba mu san ita kuma yadda za mu kasance da ita ba, amma muna fata ita ma ta dubi lamarin ta shigo kamar yadda take duban lamarin wa'yansu take jan su a jiki. Ya kamata mu ma ta duba lamarin yan fim ta ja su a jiki gabaki ɗaya mu a gudu tare kuma a tsira tare.
Misali a ce ka samu wata babbar dama a wannan harka, me kake ganin wanda za ka iya gyarawa wanda tabbas idan aka kawo gyaran harkar fim ɗin za ta tsaya da ƙafafunta kuma za a samu ci gaba yadda ya kamata?
Na farko zan fara samo da masana'antar kuɗi tukuna, saboda kuɗi su ne komai. Yayin da na samo da masana'antar kuɗi, to ta nan zan karkata akalar duk abin da nake so in yi, domin duk abin da babu kuɗi a cikin shi wallahi aikin banza ne, tunda masana'antar kuɗi take buƙata, da kuɗi ake harkar. To in ba kuɗi ya za ka yi ka ce za ka ce da mutane ga abin da kake da buƙata? Sai dai kullum ka samu dokoki ko kullum ka ce za ka yi wani abu da sauransu. Ai ko a gidanka ne, idan har ba za ka iya ɗaukar nauyin iyalanka ba, to sai fa yadda hali yayi.
Saboda kowa wannan yana ne, wannan yana, ya za ka ce za ka tattaro kansu gaba ki ka haɗe su waje ɗaya? Ai ba zai yi ba. Amma in za ka ba su da safe, ka ba su da rana, ka ba su da dare, ka ba su in sun zo da buƙata, ka dubi buƙatar su wanda za ka iya yi. Ina ganin gidanka zai samu haɗuwar kai gaba ki ɗaya. To ni tsari na farko da zan fara nemo wa masana'antar kuɗi tukuna, wanda a lalace a wannan kuɗin zan rarrabawa masana'antar kashi-kashi. Saboda kai haƙuri, kamar yadda nake gaya ma, irin su Jonathan ai duk sun ba da kuɗin a masana'antar fim, an ɗiba mutane an kai su a America. Da a lokacin ina cikin ƙungiyar Arewa Film Maker Association, ina ma ajin kuɗi ma na wannan ƙungiyar. Da an yi wayannan abubuwan da idan ma aka zo aka yi. Sannan kuma akwai kuɗaɗe da aka dinga bayarwa, ka rubuta ka abin da kake da buƙata, miliyan 100, miliyan 50, miliyan waya, duk an yi wannan abubuwan. To a lokacin masana'antar ta tsaya da kafafunta, kowa ya sami yadda yake. Saboda haka ko ni yanda na samu wannan damar, to gaskiya sai na shiga gwamnati, kuma abin da zan tsaya akan gwamnati wa 'yan masana'antar kenan. Ko bacci ba zan iya yi ba sai gwamnati ta biya mana wannan buƙatar cewa ta samu mana da kuɗin da zan taimaki masana'antar nan da ita. In ya so duk wata doka da za ka samu, ka samu a shirin ta biyu.
To daga ƙarshe, wani saƙo kake da shi wataƙila ga abokan sana'arka da kuma al'ummar gari?
To, a saƙona guda ɗaya ne kawai: da abin da za mu yi, mu ji tsoron Allah. Duk abin da za mu yi, mu sa Allah a gabanmu. Duk abin da za mu yi, mu kau da son kan son rai, zan ce masa, ko wani abin nan, mu fahimci kawai mu tafi akan gaskiya kawai. Saboda haka duk abin da zaka yi inda akan gaskiya kake, wallahi ba wani abu da zai same ka. Tunda shekarun baya duk abin da ake ce har yanzu ba a daina ba, kuma ba za a daina ba in Allah ya so ya yarda.